Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda takwara ke dai Allah ya kiyaye. Ai na ma an gudu ba a tsira ba ne. Idan kun kasance kanku a haɗe yake, ke da kishiyarki. Idan ke ce babba nan ma baki tsira ba, za a ce kin mallake gida, kin zama ke kike faɗa a ji. ‘Yan uwan miji su tsane ki, balle ni kuma momi mai jiran kaɗan da kamar wuya. ‘Yar uwa ki yi haƙuri ki haɗiye fushinki. Ko da hakan zai faru kar ki daina biyayya ga mijinki. Matuƙar dan Allah kike yi. Shikenan Umma Abdul, na gode sosai. Da haka suka ƙarasa wajen ɗaukar darasi, nan suka iske Raliya ta haɗa mata, sai huɗuba take musu. Ai kuwa su Safiya suka yi mata tas tare da nuna mata illar abin da take. Nan da nan jikin matan ya yi sanyi, Ubangiji ya kyauta, ya haɗa mu da mutane na gari, amin. Komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Ranar Laraba aka soma hidimar bikin Sadiq sosai Safiya ta saki jiki aka yi hidima da ita. Duk yadda ake tunanin za ta tada hankali abin ya gagara. Walima sosai ta shirya ita da aminanta. Aka ci, aka sha. Ɓangaren su Momi kuwa bishasha suka yi sosai. Fati sun shirya ya fi kala huɗu, naira ta koka sosai. Ranar Asabar aka ɗaura aure da safe, da yamma aka tafi fatin da Momi ta shirya a ƙayataccen hotel ɗin Hasma da ke kan titin Tauraruwa. Ƙarfe 8 aka soma haramar kawo amarya. Zuga guda na hamshaƙan mata, ƙawayen Momi da na Libna. Tun daga harabar gidan suka soma sakin habaici da baƙaƙen maganganu har suka kai ta sashinta wanda ya kasance nesa da na Safiya. Filin da yake ƙwallon ƙafa aka shigo da shi ta ciki aka yi mata sashinta. Safiya zaune ta yi sukuri su sana sai tausarta suke yi kanta ya haƙuri da abin da za ta ci ta gani. Can muryar wata maroƙiya ta ratso kunnuwansu. Ka ga iri mai kyau, shigo ki yi kyakkyawan dashe. Ki tsigi fure mai albarka. Safiya ta yi shiru maganganun kowa na shiga kunnuwanta. Ƙarfe 8 kowa ya watse aka bar ta ta yi zaune tana saƙa da warwara zuciyarta na zafi. Tabbas sai yau ta ƙara sanin yadda take son Sadiq cikin ranta. Har hawaye ya biyo kuncinta cikin damuwa ta sa hannu za ta share. Ba ta yi aune ba ta tare riƙe hannun a hankali ta sauke idonta a kansa. Ta sake lumshe su. Gashin idonta da suka jike suka yi kwance. Sai da ya share mata hawayen tas sannan ya janyo ta jikinsa yana aikin shaƙar ƙamshinta. Duk kwalliyar da ta yi ta goge. Ba ta so ya same ta a hakan ba. Ta ja ajiyar zuciya tare da zamewa daga jikinsa tana murmushi. Ka fa san an kawo amarya, za ka shigo min ɗaki ban san fa fitina. Tab! Kin bani dariya. Dama akwai wata mace da ke amsa sunan matar Sadiq bayan Safiya. Dariya yana ɗora kansa a kan cinyoyinta cikin shan mata ya kai hannunsa yana shafo cikinta. Bari in ji lafiyar bebi na. Ya kusa zuwa duniya ya ga daɗin shi.
Kai, in ji wa? Bebin wata 6 ɗin? Ni ka tashi wallahi. Ta hau tura shi tana son yin kuka da saurin sai miƙe yana tambayar ta. Please matar Sadiq, me kike so? Ka tafi ɗakin matarka. Duk kalamanta suka ɗauke masa wuta, wato mata dai da son sa korarsa take. Ransa ya yi mugun ɓaci cikin bazata ya dube ta. Matar Sadiq, maza zo ki agaza min in tafi ɗakin amaryata kin ji? Bata tanka ba ta miƙe tana riƙe da hannunsa tamkar raƙumi da akala. Ƙasar ranta kishi ne fal, shi kuma mamakinta yake yadda ta iya danne kaifin kishinta a kansa. Ya sha jin mata na hauka kan kishiya amma ya aminta matar Sadiq daban ce cikin mata. Tabbas wasu matan suna suka tara. Ruwan wanka ta haɗa masa ya shiga kafin ya fito ta nufi ɗakinta sai da ta yi kukanta sannan ta ɗauko abin da take buƙata. Ta fito tana shiga har ya fito. Ya dinga son sa haɗa ido don gane yanayin da take, amma ta ƙi amincewa hakan. Kai tsaye bakin gado ta ajiye kayan ta taimaka masa. Ya goge jikinsa sosai. Ta zauna da shi ta gyara sumarsa da mayukansa ta koma kan ƙasumbarsa tas ta gyara ta sai sheƙi take kamar me. Shi dai binta yake da ido har ta gama ta buɗe wani ƙaramin trolley da ta shigo da shi.
Wasu kaya ta fito da su masu ɗan karen kyau, yadi ne ɗan kimanin 15,000. Aka yi masa ɗinkin Pakistan, riga iya gwiwa mai siririn hannu. Rigar tana da ɗan shape kaɗan. Yadin milk colour, an masa aiki da zare baƙi. Tsaf ta shirya shi ta ɗora masa hularsa minista baƙa da takalminsa ƙirar kamfanin Gucci. Mamaki ya sa ya kasa kataɓus, saninsa dai ba shi da wannan kayan. Kenan ita ta samu ta siyo mashi? Amsar da ya kasa samo wa kansa kenan. Ya tsince ta tana feshe shi da turarensu, wato oud. Hannunsa ta ja suka nufi falo, ta bar shi nan ta shiga ɗakin girki. Sai ga ta ɗauke da babban faranti da wata leda mai sheƙi. Da sauri ya tare ta yana faɗin, "A'a, matar Sadiq, na hana ɗaukar kayan nauyi fa." Sakar masa tai tana dariya ƙasa-ƙasa, "To mijin Safiya, na gama nawa, ina muku fatan alkhairi, ka gaida amaryarka." Tsite yana dubanta, ya ware hannu cikin taushin murya. "Please, my subject, come and tell me how much you love me. What about your feeling today?" Idonta ya ciko, tana son nuna wa Sadiq jarumta amma yana neman kai ta ƙasa. Ranta ya ɓaci, sai ta zagaye shi ta wuce ɗakinta ta saka mukulli ta rufe. Kuka kawai take yi mai cin rai, ranta suya yake sosai. Can ta jiyo muryar shi yana magiya ta buɗe, ta ƙi buɗewa. Mabuɗin hannunsa ya sa ya buɗe, tana zaune duk ta firgice kamar ba ita ba. Ya ƙarasa tare da ɗago haɓarta suka yi kallon kallo, ta ɗauke kanta. "Ban san matar Sadiq da ƙin biyayya wa umarninsa ba, hasali ma biyayya ita ce tushen kafuwar tsaftatacciyar soyayyarmu. Safiya, yau ke ce ke haramta min ɗumin jikinki bisa kaucewa buƙatata?" Shiru ya biyo bayan maganarsa, ya sake riƙo ta ta fuske kawai sai ya miƙe ya nufi ƙofa, "Sai da safe." Ta raka shi da ido, ganin da gaske barin ɗakin zai yi ta miƙe cikin gudu-gudu. Yana kaiwa bakin ƙofa sai ta rungumo shi ta baya ta fashe da kuka. "Ka yafe min, ba zan juri fushinka ba, fushinka haɗari ne ga farin cikina. Kar ka min haka, na rasa yadda zan yi controlling ɗin damuwata a kanka, please." Sai ta sake shi ta sunkuya tare da riƙe ƙafafunsa. "Please forgive me." Sunkuyawa ya ɗago ta yana share mata hawaye, ya haɗa fuskarsa da tasa. Tsayin lokaci suna shaƙar numfashin juna. Ganin yana neman fita daga tashar Kano zuwa Gashuwa, ya sa ta zame tana dariya. Ya saki ajiyar zuciya yana lumshe ido. Zahirin gaskiya shi kaɗai ya san abin da yake ji a cikin jikin shi. "Safiya, ki bar ni in kwana a nan mana." "Bai yiwuwa mijin Safiya, why?" Ajiye kowane abu a mahallinsa. Ba cikar kamala kaɗai yake ƙara wa ɗan adam ba, a'a, yana kawo zaman lafiya ma. Ka san hakan, to menene ma mu nema wa rayuwarmu kwanciyar hankali, Safiya.
Sadiq, mu je ɗakin Lubna. Ta farta fuskarta a ɗaure, bai da zaɓi kawai sai ya bi bayan ta har ɗakin Lubna ta raka shi. Suna tafe kowa da abin da yake sakawa. Har ta sada shi da sashin, iyakar ta bakin ƙofa ta riƙo hannunsa. Saitin kunnuwansa ta fi tana raɗa masa wasu kalamai masu taushi. "Sadiq, ka zamo adali cikin matanka. Lubna amanarka ce kamar yadda nake amanarka. Idan ka zalunce ta, Ubangijinmu ba zai bar ka ba, Sadiq. I miss you in every beat of my heart. In every moment of the day, I miss you a lot." Zame hannunta ta yi da gudunta ta bar shi nan ta nufi ɗakinta. Da sallama ya shiga ɗakin, zaune take ko irin kukan amarin nan babu. Ya zauna yana kallon ta, sun gabatar da duk abin da ya dace sannan suka kwanta. Zumuɗinta ya fi komai bashi mamaki. Safiya kuwa da kuka ta ƙarasa ɗakinta. Ganin kukanta ba mafita ba ne ta miƙe ta ɗauro alwala tana nema wa rayuwar aurensu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Daren amarci. Tsakar dare Sadiq ya miƙe tare da kunna fitila mai haske. Kansa tsananin ciwo yake sosai kamar ya tsage. Baƙin ciki, takaici ya yi wa zuciyarsa rubdugu. Duk yadda yake kallon rashin ingancin tarbiyyar Lubna, bai taɓa tunanin ta kai matakin sarayar da mutuncinta ba. Hawayen takaici suka kwaranyo masa. Ƙima da darajar Safiya na ninkuwa a cikin ransa. Miƙewa ya bar mata ɗakin zuwa sashinsa. Ba ya son zuwa sashin Safiya ta fuskanci matsayin Lubna. Yana son kwatanta adalci a tsakaninsu. Safiya sai goshin asuba ta miƙe ta kwanta. Asuba na yi ta tashi ta washe gari ƙarfe 6 ta miƙe ta faɗa ɗakin girki, sassauƙan abin kari ta yi musu. Idanunta duk sun tasa saboda rashin isasshen bacci.
Ƙarfe 7:30 ta gama shirya komai, ta yi wanka, ta yi shirin fita ɗaukar darasi. Lokacin Jidda ma ta shirya, ta shiga ta gaida Hajja, ta ajiye mata kunun alkama da ƙosanta, ta fito tana sa mata albarka. A gurguje suka yi karin kumallo ita da Jidda, ta ɗauki makullin motar ta kasancewar ta soma tuƙi amma akwai L a jikin motar. Ta ɗauki Jidda sai ta tabbatar ta gyara fakin ɗin motar, ta buɗe wayarta. Ta tura wa Sadiq saƙo kamar haka: "Morning is the good time to remember the most sweet things and sweet person in your life. My sweet, don't forget me in your mind. Na wuce school, an shirya muku abinci, ka isar da saƙon gaisuwa ta ga ƙanwata." Tana tura saƙon ta saki ajiyar zuciya, ta yi baya da motar ta fice. Kai tsaye Jidda ta kai school. Suna tafe tana yi mata nasiha. "Jidda, yanzu zaman gidanmu ya sauya. Anti Lubna ma antinki ce, ki ɗauke ta kamar ni. Kada in ji, kada in gani. Ki zama mai kau da kai, ba ruwanki da gutsuri-tsoma, banda faɗi ba a tambaye ka ba." Insha Allahu zan kiyaye anti, ki taya ni addu'a, jibi za mu soma jarabawar shiga form 2. Allah ya taimaka Jiddona, a dage sosai. Amin mamma na. Au, ni ce mamman? Yi wallahi, sunan yana min daɗi in na ji kin faɗa wa mamanki, ni kuma ban da wanda zan ke faɗa wa, please. Ki bar ni in dinga faɗa. Amin Jiddona. Har makaranta ta kai ta, ta ajiye ta, sannan ta yi U-turn ta hau titin da zai kai ta Tal'udu. Ta yanke ta bi Kabuga, ta ɗauki hanyar Bayero. Tafe take tana tuƙi amma zuciyarta na ga tunanin Sadiq, kwata-kwata ta kasa sarrafa zuciyarta. Lokaci zuwa lokaci har hawaye take sharewa, saura ƙiris ta buge wata dattijuwa. Sitiyarin ya kusa ƙwacewa, ta yi saurin taka birki. Tana addu'a cikin ranta ta gangara ta yi fakin ta fito. Ta ƙarasa wajen daidai lokacin da tsohuwar ke bambamin faɗa. "Yaran zamani, naira na kaɗa muku ganga cak." Maganar ta katse su duka suka haɗa baki. "Baba, Safiya." Jiki na ɓari ta zube tana ba ta haƙuri. Cikin murmushi ta sunkuya tana ɗago ta. "Daina baba, daina. Dama kina nan kika guje min?" "Ina nan 'yar nan, kunyar ki ta sa ni guje miki, ki yafe min dan Allah." "Ba komai baba, yanzu ina zaki?" "Gida zani, daga bara nake." "Subhanallahi, bara baba. Mu je in kai ki gidan." Cikin jin nauyi ta sa ta gaba suka wuce cikin motar tana kwatanta mata har suka ƙarasa. Sosai Safiya ta tausaya mata yadda suke rayuwa. Gashi bata fito da wadatattun kuɗi ba. 5,000 ta bata tare da mata alƙawarin muddin ta tambayi Sadiq ya amince, tana so ta dawo kan aikinta. Sosai ta dinga yi mata godiya suka yi sallama. Tafe take tana tunanin halin ƙunci da talaka ke ciki. Fal ranta tausayin baba ne. Sai misalin 9 ta je makaranta, tana yin fakin ta kifa kanta a kan sitiyarin. Tana mai da numfashi. Umma Abdul tunda ta tsaya ta ga shiru har mintuna suka ja, kai tsaye ta nufo motar ta buɗe mazaunin mai zaman banza ta zauna. Safiya ta saki ajiyar zuciya. Suka kalli juna cikin murmushi Umma ta furta, "Matar Sadiq." Ta limshe ido ta ɗauke kai ta sake limshewa. Umma ta zuba mata ido tana jinjina yanayinta, ta san za a rina. Ƙyale Sadiq takwara. Ta waro ido da sigar zolaya, kan me? Mun zama mu biyu fa, gaskiya momi ta gama da ni Ummu. Kin manta? Shi ne me? Kowacce fa da gurbinta. Allah takwara ki ƙyale ni, wallahi Sadiq ya haɗa min zafi. Yanzu saura kiris in make fa baba tsohuwa. Kai, Safiya. Ta faɗa tana gwalalo ido, wallahi Umma da gaske. Wai wace baban? Mai aiki na mana, mutuniyar mu ta gidan momi. I think zan dawo da ita, na tausaya mata wallahi tana cikin matsi. A'a fa. Insha Allahu ba matsala takwara, mu je kawai na ga Prof Kurfi. Ya kusa shiga, kar mu missing. Okay. Sadiq yana zaune saƙon Safiya ya riske shi, ya miƙe yana leƙenta ta tagar ɗakinsa har ta ɓace wa ganinsa. Ya sauke ajiyar zuciya yana limshe ido, ya zauna yana mata fatan alkhairi. Kai tsaye wanka ya tare da karin kumallo ya wuce ofis. Zuciyarsa cike da tunanin matansa, kowacce da gurbin da ya ajiye ta. Lubna ta yi miƙa ta tashi ƙarfe 12 lokacin ta yi hamma ta faɗa. Ta yi wanka ta fito ɗaure da tawul. Wayarta ta ɗauki ƙara ta ɗauka tana murmushi, "Kai momi, tashi na kenan fa." Ta faɗa cikin shagwaɓa tana buga ƙafafu. Daga can ɓangaren aka furta, "Fatan dai komai lafiya amarya, ina angon?" Ta yi da ido, "Ban gan shi ba momi, ina ga ya fita." Ki ji min sakariya, kina nufin ba a nan ya kwana ba? A'a momi.
Amma ina ga fa ya gane, don tun bayan kammalawarsa na ji sai tsaki yake. Ban damu ba. Kusan 2 na farka ban gan shi ba har zuwa yanzu. Ki hanzarta zuwa ki duba shi. Ok mommy. Cikin riga da wando ta shirya ta fito gidan, shiru babu kowa sai Hajji a falo. Ta kalle ta ta watsar. Ta nufi sashinsa. Jan sashin a rufe ya sa ta janyo ƙafafu jiki a sanyaye ta koma sashinta. Hajji ta ƙirƙire da dariya ta jiyo ta yi mata tsaki ta wuce. A yi dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Ai shi lusarin ƙadangare baya lutan kansa. Cewar Hajiya kenan tana dariyar mugunta. Ƙarfe 1 ƙawayen amarya suka cika gida, su Zulu Fashion da Feri Manash su ne manyan ƙawayen Feri, ɗiyar wani hamshaƙin mai kuɗi ce da ke Nasarawa, ita kuma Zuli ɗiyar Yakubayi ce, su Lubna ke ɗaure mata ƙugu. Nan suka saki kiɗa suna cashewa sai la'asar suka bar gidan. Sadiq sai 5 ya dawo gida, lokacin Safiya bata dawo ba. Sai 6 ta shigo tare da Mudi driver, shi ma ya ɗauko Jidda. Cike da fara'a suka shiga ciki, Jidda na ɗauke da kayan Safiya. Hajja ta tare su tana oyoyo uwa da ɗiyarta. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.